Assalamu alaikum warahmatullah. Amma gani a Manila a anguwan musulmi. Amma zan nuna muku kayayyakin su da wani babban masallacin nan da kuke ganin shi a baya da tarihin shi na cewa kai alheri. Wannan zancen masallaci ne, yana shiga dai daga baya in nuna muku. Muammar Gaddafi yana cikin wanda suka ba da kuɗin da aka yi masallacin nan. Da farko dai zan nuna muku anguwan ku gani, masha Allah, anguwan musulmi, komai halalkin ka sak zaka ci. Zan fara nuna muku insha Allah. Kuna gani in ka zo shiga masallacin ma, ba masallacin ba, kamar anguwan kusan inda masallacin yake, akwai babban zaka gani a nan bayana. Gashi nan daga ka zo kana ɗan gane wurin na cewa wuri ne Islami. A rubuce gashi nan, ahlan wa sahlan Muslim town, kaman anguwan musulmi ko garin musulmi za a ce, amma nan ana nufin anguwa ne. Project of chairman Jezi kaza kaza. Nan kamar in mutum ya yi aiki, in ma'aikaci ya yi aiki a lokacin da dai sai a rubuta lokacin aikin wane ne. Zan mu shiga to sai mu gani, zaka gani da komi da komin su a ciki. Daga ka shigo kana gani bambanci, ka gani ga hijab, ga abaya. 'Yan Egypt masu sai da abaya, idan za ku sai da abaya ga su nan, nan duka komi da komin su, jalabiyoyi amma na yara. Assalamu alaikum. Kef sheikhna? Da jalabiyoyi. Where do you get your stuff? Your Islamic clothes, where do you buy them? Ila, I mean, daga ka zo sai su ma maraba. This is oud. Ku diba ga kamshi oud. Nice. All right, a lot of Muslim wear. Where do you buy, where do you bring it? From where? Saudi, Malaysia?
Malaysia, Vietnam, Dubai, Saudi. This one is Dubai.
It's Dubai.
Yeah.
To, amma kuna gani, ku diba duka, amma in kun gani, kaga nan bisa, zaka ga kamar yanayin abun, yanayin ginin musulunci ne, kamar decor ne na ƙasashen Larabawa ga wanda suke gani dai kam, kamar dan sun ɗauki temkin. Nan baya kuna gani ma gashi nan, amma shaguna ne na abayoyi da komi da komi da sauransu. Hi. Gashi nan duka mutane suna gaida mutane, ga shaguna nan. Ga wani kihin nan, ban san wani irin kihi ba ne nan, kamar a bushe ne yake, amma ga yaji sai ka ce ba ka so. Kun gani duka shaguna ne da kayayyakin musulmi, ga tasbaha. Wallahi wurin nan sai ya mun kaman Egypt. Ga decor, ga abubuwa nan Islamic, ga tabji duka suna saidawa. Oh, masha Allah. That's very nice. Inside. Kun gani? Can inda suke abubuwan su Islamic. Nice. Assalamu alaikum. What is this, ya Sheikh? Ah? What? It's sweet? Sweet? Biscuit? It's crispy and sweet. Like this one there. Same, same? Same, same, huh? Okay, I will finish and I will come. I will buy one. How much? How much this one?
200,
150, 200. Okay, I'm coming. I will come. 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 Ga wata waina, kayan zaƙin su nan. Wallahi kaman waina ce irin ta gida. Assalamu alaikum. What is this? Pancake?
Yes.
Okay. Nice. All halal, huh? All halal. Perfect. That's nice. Okay. Salam. I'm coming.
A cikin anguwan lattijawan anguwan da Bureau wanda suke zamne suna kula da masallacin da harkokin anguwan suka tarbe ni dai. Alhamdulillah, su da girmamawa suka zamna wai in musu nasiha, na ce a'a. A shekaru ma sun hini mun da yi hira mu ba da experience kinmu na rayuwa mu tattauna. Wannan zaman da suke suna magana ne na cewa suna haɗa kuɗi a iftar, suna iftar, suka ce a kowace rana suna shirya abinci na fiye da mutum 100 a kowace rana. To suka ce duka wanda abun da Allah ya ba mutum suke tattara kuɗaɗe, sun yi kiran wata ONG kinsu wanda suke tallafa ma talakawan anguwan. Ƙarshen part 2 kenan. Yanzu kun gani anguwa, kun gani mutanen su da ɗan al'adunsu. Amma bidiyo mai zuwa masallacin da ga yanda yake daga wajen shi har cikin shi da tarihin shi, yaushe aka gina shi, suwa suka gina shi. In sha Allah shine a bidiyo mai zuwa. Na yi a ciccire don kar muyi bidiyoyika masu tsawo sosai. Kar ku manta kenan ku je ku kalli bidiyon masallacin shi ma.